Gwamnati, wai ina kike so 'yan Najeriya su je su rayu? Al'ummar garin Sukuntuni da garin Sarandi da ke Kanke Local Government a jihar Katsina suna ta tattara kayayyakinsu, suna gudu, suna barin gidajensu. Ba don komai ba sai don 'yan bandit masu garkuwa da mutane, 'yan ta'adda, sun kawo musu takarda a ranar Juma'ar da ta wuce, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 4 da muke ciki 2026 ɗin nan. Abinda wannan takarda ta ƙunsa shine 'yan ta'adda sun buƙaci a ba su shanu guda 700, sun buƙaci a ba su dabbobi guda 1,000, kuma sun ba da kwana 10 ne kacal. A cikin wa'annan kwanaki 10 suke so a tara musu shanu guda 700, a tara musu dabbobi guda 1,000, sannan su zo su karɓa. Idan har ba a tara wa'annan shanu ba, ba a tara wa'annan dabbobi ba, to sun ce babu wanda ya isa ya zauna a wannan gari. Idan suka zo babu wannan, to duk wanda suka samu za su harbe shi. Bayan sun harbe na harbewa, za su tattara na tattarewa su tafi da su. Wannan shine dalilin da ya sa mutane suke ta barin gidajensu kamar yadda kuke gani a cikin bidiyon nan, suke ta tafiya. Wannan ita ce letar da suka rubuto suka kawo. Abin tambayar a nan shine, idan da waɗannan mutane za su iya tara wannan shanu da wannan dabbobi, ba kunya ba tsoron Allah, 'yan ta'addan nan za su fito su zo su karɓi wannan shanu da wannan dabbobi. Babban abin tambayar a nan shine, ina gwamnatinmu? Ina jami'an tsaronmu? Wannan abubuwa da suke ta faruwa, ko wanda baya fahimta fa yanzu ya fahimta cewar da akwai zunzurutun tsabagen rainin wayo a cikin al'amarin. Ɗan ta'adda ya kama mutum, ya kafa mai kyamara, ya posting akan social media. Ɗan ta'adda ya kama mutum, ya ɗauki waya ya kirawo a yi cinikin kuɗi da shi, a tafi a kai masa kuɗi. Ba a iya tracking ɗin inda ya yi posting bidiyo ba, ba a iya tracking ɗin inda yake bugo waya ba. Kwana-kwanan nan tsohon hafsan sojojin ƙasa Tukur Buratai ya fito ya ce an san waɗanda suke ɗaukar nauyin waɗannan kashe-kashe da ta'addanci da ake yi, amma an ƙi a bayyana sunayensu, an ƙi a ɗauki mataki a kansu. Me yasa? Yanzu waɗannan mutane da suke barin garuruwansu ba su san inda suka dosa ba, ba su san ina za su je ba. Shikenan an wargaza asalinsu, tushensu, an wargaza zumuncinsu, an wargaza musu rayuwa. Akwai damuwa fa a cikin waɗannan al'amura da suke ta faruwa fa. Irin waɗannan abubuwan fa idan suka ci gaba da faruwa fa, anya wannan ƙasar tamu za ta ci gaba da amsa sunan ƙasa kuwa ta Najeriya? Domin yau kai a matsayinka na ba ɗan ta'adda ba, an sace mahaifinka, ka kai kuɗi ka karɓo shi. Gobe an sace mahaifiyarka, jibi ƙanwarka, jibi matarka, ƙannanka, waye. An dawo kanka kai, an zo an buƙaci ma ba a son ganinka a muhallinka. Ka tafi baka san inda za ka je ba. Shin anya irin waɗannan mutanen in suka samu damar mallakar makamai za a zauna lafiya a ƙasar nan kuwa? Ya kamata gwamnati ki yi tunani da nazari fa. Wa'annan abubuwa mu muna da yaƙini da tabbacin cewar idan gwamnati ta ga dama, wallahi wannan ba wani abu ne mai girma a kai ƙarshen sa a gurin gwamnati ba. Dan tarihi yana nuna an yi irin abubuwan da suka fi wa'annan a wasu ƙasashe, kuma gwamnati da ta ga dama ta daƙile, ta ɗauki matakin daina faruwar wa'annan abubuwa. Na rantse da girman Allah, manyan Najeriya, ku ji tsoron Allah. Duk ran da talaka ya fusata, wallahi ba za ta yi muku da kyau ba. Duk ran da talaka ya fusata, wallahi ba za ta yi muku daɗi ba. Su masu ta'addan ai da ba 'yan ta'adda ba ne ba, lafiya ake rayuwa da su. Me ya tunzura su yasa suka zama 'yan ta'adda? Tauye musu haƙƙunansu da aka dinga yi ne fa. To yanzu kuma su sun addabi mutane, suna ta tauye wa mutane haƙƙinsu. Anya mutane su ma ba za su fusata ba? Wannan abin muke ta jin tsoro fa. Ka daina ganin a cikin birni kake, wai a ƙauye ake wannan abun fa. Idan ya ci gaba da faruwa, yana nan zai gangaro zuwa birnin, zai gangaro har zuwa gidanka fa. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Da Allah a taya mu yaɗa wannan bidiyo.